الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
أما بعد، barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan salsala ta shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi namu na biyu da zami a cikin wannan salsala. Ni Abubakar Sani Ali ni ne mai gabatar da shirin, kuma kamar yadda muka faɗa, littafin da za mu ringa bibiya a wannan shiri shine Durusul Lughatil Arabiyya, juz'i na farko. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya, ko kuma duk da yake wannan shine wato ainihin darasi namu na farko. Kamar yadda muka faɗa a wancan darasi cewa za a ringa ƙoƙari insha Allahu duk darasi kafin a fara, a fara da yi wa ɗalibi nasiha, wanda muka ce nasihohin sun kasance da ɗan dama, amma saboda a ringa samu ana kiyayewa, za mu ringa ɗauka ɗai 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 insha Allahu. Duk darasi sai a faɗi nasiha ɗaya, saboda hakan zai fi taimakawa wurin ƙoƙarin da ɗalibi zai yi wurin mu kiyaye waɗannan nasihohi. A nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta biyu a cikin wannan, wanda wannan darasin da ya gabata mun faɗi nasiha ta farko. Nasihar mu ita ce kamar yadda kuke gani, shine ɗalibin ilimi ya kasance ya guji yin musu, saboda wannan abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci. Ana gargaɗin ɗalibi da mu, wato mu kenan, kada mu ringa yin musu a cikin matsaloli wanda ya ishi a ce musulmi ya yi shiru a cikinsu saboda iliminsa bai kai ba, ko kuma shirin ya fi inda ta yi matsaloli ne ma wanda ba su ma zama dole a yi musu a kansu ba, wanda malamai su bi sun riga ta yi sun riga sun gama tattaunawa a game da su, kai kuma ka tsaya kana ta musu, ta yi kuma ilimin ka kai bai kai da za ka ma tsaya ka yi jidali ba, ko ka ringa yin jayayya da wani, wanda hakan zai iya bayuwa ga samun rikici a cikin mutane, ko kuma kan ya bayu ga mutum ya yi wa kanshi ainihin sakiyar dabaruwa. Allah ya sa mun bi wannan nasiha da muka ji. Yanzu za mu fara karatunmu na farko. Wannan shine karatu na farko da za mu fara yi daga cikin wannan littafi. Darasi na farko, wato ad-darsul awwal, kamar yadda ya fito a cikin littafi, za mu yi karatu, za mu gani. Malam ya fara sako littafin, mai littafin ya fara da harafan ishara, da Larabci suna ce masu huruful ishara, harafan nuni kenan da Hausa. Wannan shine kamar ɓangare ɗaya, ɗaya daga cikin harafan nuni da ake amfani da su, wato haza. Malam ya ce ad-darsul awwal, ad-dars shine darasi ko karatu, al-awwal shine na farko. Ad-darsul awwal ya zama kenan darasi na farko. Darasi na farko haza, wato wannan, haza wannan. Larabawa ko harshen Larabci in aka ce abu haza, ana nuni ne ga abu wanda ya kasance namiji ne, kuma wanda yake abin da za ka iya taɓawa, abin da yake kusa ba zai wahalar da kai ba idan ka nemi ka taɓa shi. Shi ake amfani da wannan kalma ta haza, kamar yadda ka ce da Hausa wannan. Kaga ai abin da yake ga can nesa ai ba ka ce mai wannan ba, sai dai ka ce wancan. To haka su ma da Larabci, wancan daban, wannan daban.
Su ma da Larabci, kamar yadda za mu zo mu gani a darasa masu zuwa. To, haza yana nufin wannan, kuma wannan daban a Larabci, kamar yadda muka faɗa, yana da faɗi, ba ɗaya ba ne ba da ka faɗa da sauran yarurruka. Da Hausa za ka ce abu wannan, mace ne ko namiji, za ka ce wannan, wannan ƙofa ko wannan cokali. Cokali ai namiji ne da Hausa, amma ka ce wannan. Ƙofa mace ce da Hausa, amma ka ce wannan ƙofa, wannan yarinya, wannan yaro. Amma da Larabci haza yana nufin kawai namiji. Haka ma ko da Turanci ka duba ka ga in za ka ce wannan shine this, this, this. Su ma babu bambanci tsakanin Bahaushe mace ko namiji. Amma da Larabci da bambanci. Kuma akwai ƙa'ida da Larabawa suke amfani da ita wurin su bambance kalma cewa wannan kalma namiji ce ko mace. Wadda za mu ga ni maybe mu a nan in mun zo muna karatu za mu ga cewa wasu kalmomin mu a yarenmu na Hausa mace ne, amma su a yarensu na Larabci ya zo a matsayin namiji. To yaya suke gane wannan abubuwa? Sai mu je da misali sabida a fi fahimta. Malam ya ce haza baitun. Na karanto daga dama kenan, tun da Larabci daga dama ake farawa. Haza baitun, wannan gida ne, wannan gida ne. Haza wannan, baitun, baitun gida, wannan gida ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza babun, wannan ƙofa ce. To kaga mu a nan sai muka ce wannan ƙofa ce, amma su haza babun, wannan ƙofa ce a wurinsu, babun su a wurinsu namiji ne. To mecece, menene ko ka'idar da yake sawa su Larabawa su gane bambancin namiji da mace? Ka'ida mai sauƙi wadda zan gaya wa ɗalibin ilimi mu fahimta shine duk abin da ya ƙare da ta'un marbuta, wato ta'un wacce zaka ganta haka an buɗe ta da rufi da ɗigo biyu a samanta, rufaffiya ba buɗaɗɗiya ba, duk abin da ya ƙare da wannan ta'un ɗin ana sa shi a matsayin mace. Duk abin da gan shi bai ƙare da ta'un ba, ya ƙare kawai da harafi, ba ta'un buɗaɗɗiya ba kamar ta baituna, wannan ta'un da zaka gani akan su kamar madarasatun, wannan ta'un ɗin ta ƙarshen sinun da ta'un ɗin, to wannan ta'un ɗin, wannan rufaffiya suna ce mata ta'un marbuta. To wannan ta'un ɗin idan ta zo, wanne yake nuna cewa wannan kalma mace ne su da Larabci, saɓanin Hausa ko Turanci. Don haka yanzu a nan kaga duka waɗannan namiji ne. Baitun ta'un ɗin buɗaɗɗiya ce, masjidin kwa dama babu garari, babun ma haka babu garari, tunda duka da harafi ya ƙare ba kuma ta'un ba ne. Don haka wannan za ka ce haza. Haza baitun, haza masjidun, haza babun. Wannan gida ne, wannan masallaci ne, wannan ƙofa ce. Haza kitabun, haza qalamun, haza miftahun. Haza kitabun, wannan littafi ne. Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Haza miftahun, wannan mukulli ne. Kitabun littafi, qalamun alƙalami, miftahun mukulli. Kamar yadda muka gani a zana. Sai kuma haza maktabun, haza sarirun, haza kursiyun. Ya kamata ɗalibin ilimi ya ringa ƙoƙari yana kwaikwayon yadda ake faɗa sabida ya kasance ya saba kuma yana faɗa daidai. Kuma a ringa lura da yadda haraka ko motsi na harafin ƙarshe yake kasancewa, in damma ce ko raf'a ko in damma ce ko fataha ne ko kasara ce, a ringa yin shi yadda aka faɗa. Hakan zai taimaka wa mutum wurin yin ƙarancin kuskure yayin da yake yi da Larabci, tunda kamar yadda muka faɗa Larabci yare ne mai motsi. Na haka haza maktabun damma, haza sarirun, haza kursiyun. Haza maktabun, wannan teburi ne. Maktab ana nufin teburi na rubutu. Haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ce. Sai kuma mu je a darasi na gaba wanda muka ga harafi na tambaya.
Haza ɗin da muka saba da ita wannan, to sai aka ƙara mata harafi a bayanta, sai ya zama ma. Ma sai ta ƙara wa wannan haza wata sabo, sai ta bata wata sabuwar ma'ana. Da ka ƙara ma a bayan haza, sai ma'ana ta sake. Wannan shi ma yake ƙara nuna gwanincewa da ƙwarewa da kuma zurfi da faɗi na Larabci, kan cewa harafi guda ɗaya ya isa ya canja ma'anar kalma. Ma menene, haza. Ma tana da ma'anoni daban-daban, amma a nan ta zo akan matsayinta na huruful istifham, wato harafi na tambaya. Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Ma haza, menene wannan? Sai ga ainihin misalai nan. Ka ce ma haza, menene wannan? Sai aka ba da ansa haza baitun, wannan gida ne. Haza baitun, wannan gida ne. Sai kuma wani ƙarin harafi na tambaya ɗin shi kuma, a haza baitun, saɓanin wancan na ɗazu da muka yi, an ce ma haza, ma kenan, menene wannan? Nan ku sai aka ce a haza. Wannan a ɗin ta farko da ta zo kafin haza ana kiranta hamzatul istifham, hamzatul istifham, wato hamza ta neman ƙarin bayani. Ita ma tana daga cikin harafin tambaya. Da ka ce a haza baitun, yana nufin shin wannan, shin shine a ɗin da ta zo, ta zo da ma'anar shin da Hausa kenan. Shin a haza baitun, shin wannan gida ne? Shin wannan gida ne? A haza baitun, shin wannan gida ne? Kamar yadda muke gani a zane, eh, wannan ai gida ne ko? To in za ka amsa da Larabci sai ka ce na'am. Alama e kenan da Larabci. Na'am, eh. Haza baitun, wannan gida ne. Na'am, haza baitun, eh, wannan gida ne. Sai ci gaba da kawo wasu misalan. Ma haza, menene wannan? Kamar yadda muke gani, aka ce ma haza, menene wannan? Haza qamisun, haza qamisun, wannan riga ce. Haza qamisun, wannan riga ce. Riga kenan sunanta qamisun da Larabci. To sai tambaya ta gaba shi ma da harafin alif, hamzatul istifham. Ka ce a haza sarirun, shin wannan gado ne? Kamar yadda muka gani a zanen, wannan ai ba gado ba ne ba ko? Yawwa. Don haka tunda ba gado ba ne, ansar da aka ba za ka ce a'a. To ya ake cewa a'a da Larabci? Sai ka ce la, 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 a'a. Haza kursiyun, wannan kujera ce. La, a'a, haza kursiyun, wannan kujera ce. Mu maimaita, a haza sarirun, shin wannan gado ne? La, haza kursiyun, a'a, wannan kujera ce. Sai wani misalin ma, a haza miftahun, kamar yadda muke ganin hoto, wannan dai ai ba hoton mukulli ba ne. Aka ce a haza miftahun, kamar tunda mun riga mun san miftahun mu, wanda ake tambaya, mun san miftahun ana nufin mukulli, kuma shi wanda yake tambayar mu ya ɗaga mana biro, sai yake tambayar mu a haza miftahun, shin wannan mukulli ne? Amsar da za mu ba shi sai mu ce mai la, a'a, haza qalamun, wannan alƙalami ne. Mu maimaita, a haza miftahun? La, haza qalamun, wannan alƙalami ne. Sai misali na gaba, ma haza, kamar yaro ne ya gani abu, sai yake tambaya ka ma haza? Ka ce mai haza najmun. Menene wannan? Ma haza, menene wannan? Haza najmun, wannan tauraro ne. Wannan tauraro ne. Wannan tauraro ne. To, a wannan darasi da muka gabatar yanzu, mun fahimci sababbin kalmomi da kuma fa'idodi. Sababbin kalmomin su ne kamar haka. Na farko, gida. Da Larabci ana ce masa baitun. Na biyu, masallaci. Da Larabci masjidun. Na uku, littafi. Da Larabci kitabun, kitabun. Na huɗu, Alƙalami, abin rubutu, da Larabci alƙalamu. Wannan Hausa ce ma, Hausa ce ta kwafo Larabcin. Alƙalamu, alƙalamu shine alƙalami. Na biyar kenan, miftahun, shine makulli kenan, makulli da Larabci miftahun. Na shida, maktabun, teburin rubutu, teburin rubutu maktabun da Larabci. Na bakwai, sarirun, sarirun, gado, sarirun, gado. Na takwas, kursiyun, kujera, kursiyun, kujera. Na tara, ƙamisun, riga, ƙamisun, riga. Sai ta 10, najmun, tauraro, najmun, tauraro. Kalmomi kenan guda 10 wanda ya kamata ce ɗalibi mu yi ƙoƙari mu haddace su da ma'anarsu da kuma yadda suka zo da yadda ake faɗar su da ma'anar tasu, mu sa su a wato ainihin cikin ƙwaƙwalenmu da zukatanmu, kan mu manta su kafin yin darasi na gaba. Sai fa'idoji, abubuwan da muka fahimta da muka za mu iya ganowa daga cikin karatu da muka yi. A fa'ida ta farko, mun fahimci huruful isharat, harafin nuni, wanda ɗaya daga cikin muka yi, wato shine haza. Harafin nuni haza na cewa wannan kenan, in za ka nuna abin da yake kusa da kai wanda za ka iya taɓawa. Haza, haza. Sai mun fahimci kuma harafin tambaya, ko mu ce harafofin tambaya guda biyu da muka yi. Na farko ma, na biyu a. Na farko ma, na biyu a. Ma menene? A shin. Ma haza, menene wannan? A haza kaza, shin wannan kaza ne? Wannan kenan harafan tambaya da kuma harafofin nuni da kuma harafan amsa tambaya. Menene harafan amsa tambaya? Shine na farko na tabbatarwa da abin da mai tambaya ya yi, ko kuma na kore abin da mai tambaya ya yi. Idan za ka tabbatar da abin da mai tambaya ya cewa eh haka ne, sai ka ce mai na'am, eh, na'am, eh, na'am, eh. Idan za ka kore abin da ya kawo ma a tambayar, sai ka ce la, a'a, la, a'a, la, a'a. To da wannan dai muka kawo ƙarshen wannan ainihin darasi na wannan karan. Sai a biyo mu don jin sabon shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara da abin da muka ji. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda ne kuskure daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Muna ƙara tunatarwa 'yan uwa, in an ji kuskure a tunatar da mu, ka a ban mu ka a ƙasa gwiwa wurin tunatar da mu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.